Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jejin Ƙwanƙwamai, kashi na 9. Na marubuciya Sadiya Sakna. Haba Zinariya, fi sabilillah bai kamata ki min haka ba. Tun da har na ɗauke ki na ce ki zo ki same ni, ya ci a ce ki cika alkawari dai ko? Ta ce kai Labinda me ka ishe ni da damuwa ka, mene maka? Musussuka ido ya shi a dole ya ji haushi tare da nuna mata agogon hannunsa wanda yake sheƙi na mata. Kalli lokaci to, kusan awa guda kika ƙara yanda muka yi, kin bar ni a tsaye kamar raƙumi a layi. Ke fa ba saurayina ba ce, bari ki ji, bar ganin ina ɗaga miki ƙafa ki nemi min kallon tara saura takwas, ehe. Tafa hannu ya ƙarshe tare da gyara ɗaurin ɗan kwalinsa. To na ji haka ni kar ka cinye ni a abu ƙalilan lokaci na bai ba. Mu je mu hanzarta kai ta jiran mu. A daidaita suka ɗauka ya kai su can cikin bayan gari wajen jeji. Kallon Labinda ta yi sheƙeƙe da ta ga an ajiye su a jeji. Kai lafiyarka kuwa, ko haɗa baki kuka yi da wasu za a yi farfesun kaina. Ke tsiyata da ke haka kike kaman zawo wajen rashin haƙuri, ki tsaya ki gani mana wajen da suka je yawon buɗe ido za mu je inda yake shaƙatawa shi da abokanansa, nan ya ce na kai ki, ko ba za ki je ba ki koma. Dariya ta yi ta ce zuwa kai ni, ni dama na fi son irin wannan wajen, zo ka kai ni a yi caso a raƙashe a yi harka hankali a kwance babu wanda zai gan ku bare ya takura muku. Tafiya suke suna ɗan taɗi har suka ci awa guda amma babu alamar sun iso inda za su. Zinariya ce ta tsaya tana haki tare da rarar Labinda, ni na gaji fa, tun ɗazu muke tafiya amma har yanzu ba mu iso ba, ina za mu je ne haka? To ni dai cewa ya min a wajen nan ne gurin, to yanzu kuma ban ga wajen ba, kuma fa ba yau na fara zuwa ba, amma kuma wajen ya ɓace min. Abin mamaki ki kalli wasu irin bishiyoyi da muke wucewa kamar wanda muka shiga wata nahiya. Samun waje Zinariya ta yi ta zauna tana haki, ga rana ta take sosai, wanda hakan ya sake ba su mamaki sosai domin sanyi ake a garin su kafin su taho. Kai mu juya da baya yanzun nan haka kawai wajen nan bai yi min ba, ina ji akwai wani abu da ba daidai ba. Tashi ta ta dafa kafaɗar Labinda za su koma da baya sai suka ji muryar wani ya ce su tsaya. Juyawa suka yi a tare tare da faɗin wow. Kallon farko dukkaninsu suka yaba da gayan. Ita tana raya yadda za ta yi da shi haka Labinda. Wani murmushin gefen baki ya musu wanda hakan ya saka dimple ɗinsa fitowa fili. Faruwar hakan kuma ya ƙara dulmiyar da su Zinariya suka manta ma a halin da suke ciki. Da alama kun yi ɓatan kai ne ko? Idan babu damuwa ko zan iya yi muku rakiya? Eh suka amsa, amma so muke mu koma da baya in ya so wata rana sai mu dawo. Ya ce na fahimta, amma bai kamata ku yi wannan tafiya haka sannan ku juya ba, ku zo mu je na yi muku rakiya dai. Bai wani sha wahala da su ba suka amince da abin da yake faɗa yayin da lokaci ɗaya suka antaya tarkon soyayyarsa. Labinda ne ya kasa da murya tare da yi wa Zinariya raɗa a kunne, kai amma wannan gayan ya haɗu. Ina ma shi ma layinmu ɗaya ai da na more, ko da yake ko baya layinmu zan iya ƙoƙarin jawo shi. Buge shi Zinariya ta yi cikin ɓacin rai tare da cewa cap ɗin me zai yi da kai, kai ma ka san wannan ba kalar ka ba ne. Idan muka je wajensa Alhaji zan karɓi lambarsa, gobe zan neme shi mu daidaita. In na same shi ma auren mu za mu yi na bar muku wannan wajen naku. Suna ta surutu ba su ankara ba har sun iso wani bakin gate na itace. Mun iso gidan gonar to, wannan ne gate ɗin shiga wajen ta nan ɓarin. Ko za mu iya shiga idan kun shirya? Suka ce eh ba matsala mu je mana. Hannu ya sa ya buɗe wajen suka shige tare, buɗe baki suka yi suna kallon wajen kamar an kawo su wani waje a wata duniya daban. Mun zo cikin gidan gonar to, waccan hanyar za ku bi za ta kai ku inda suke, ni zan tafi amma ni zan tafi akwai abin da zan yi.
A baka ji ba na ce. Shiru ta da zancen nata ganin ya dawo inda suke har sannan yana ɗauke da kwantaccen murmushinsa. Kar ki damu, ni ma dukan ku kun yi min, sannan ina a kowane jinsi ku saka ku sasanta a tsakaninku, wanda kuka yanke da shi zan kasance. Ya ƙarasa maganar yana kashe musu ido cikin ƙwarewa kafin ya juya ya bar wajen. Sai bayan ya bar wajen ne kafin samu damar sauke ajiyar zuciya tare da dawowa da ɗan guntun imanin su da ya gaba da shi ɗazu. Ke dawo hankalinki mana, ki ma daina wannan abin don wannan gayan nawa ne, ke ba kina da Alhaji ba? La kin ga ƙofar da muka shigo fa ta ɓace fa. Tsaki ta yi ta ce ta ɓace ta je ina, kawai ina ga shaye-shaye kai jiya, ga ƙofar ina kallon ta, dala zo mu je mu yi sauri mu koma, banda kuɗin da za su bani ma ni sai na ce na banda kuɗin da za su bani ma da sai na ce na fasa zuwa. Suna cikin tafiya ne suka ji wata ƙaramar murya ta ce, barka da zuwa jejin ƙwanƙwamai 'yan uwa. Tuntuɓe Zinariya ta yi da wani dutse ba ta kula ba. Tana sauke ido a kansa ta ga shi ma ido ne da shi ƙuru-ƙuru yana kallonta. Ga shi dai dutse ne kamar kowanne, sai dai wannan yana da idanuwa manya-manya kuma ya haɗe fuska kamar mai niyyar kai mata duka. Ihu Zinariya ta fasa tare da kankame Labinda wanda shi sai yanzu ya kula da abin da ta gani. Ba kya gani ne za ki taka ni? Ko fa bil'adaman nan akwai ku da shiririta. Menene kike rikicewa daga zuwanki? Ai ba ki ga komai ba ma. Ku dai ku shiga ciki za ku gamu da shugabanninmu masu hukunta ku. Aikin banza kawai. Yana gama magana ya murgina ya bar wajen kamar wata ƙwallo. Gudu su Zinariya suka ɗiba suna ta yi, ko inda za su saka ƙafarsu ma ba sa kallo, burinsu su gudu daga wajen ɗan dutsen da suka gani. Nurul Aini ne wanda ya mimmiƙe bayan daga ɗorawar da ya yi saboda dukan Kalisha ya tsaya, saboda jiyo sautin kukan mata guda biyu da ya yi. Gashi su kuma su Idi sai faɗa suke shi da Amanu, da masu tun da ya faɗo daga sama bai sake magana ba har yanzu. Ku yi shiru mana, ba kwa jin ihun wasu mutane daga gefen gabas ɗin nan? Mutane kuma aljanu dai ko? Ai su ne yanzu abokan rayuwarmu, kuma a radu ba inda zan je ni na gaji, wanda su kashe ni ma na huta. Idi ne ya sambaɗo wannan surutun yana daga zaune ya tale ƙafafu. Wasa-wasa tun iya Nurul Aini ne ke jin ihun har su ma suka fara ji ya zo kusa da su. Kai ni kam sai na gan ku in Allah ya sake sada mu da alkhairi. Yanzu na tashi bana fatan sake komawa wannan baƙar wuyar. Haka kawai aljani yana ihu tare da gudun ceton ransa. Ni na tsaya na san me biyo shi haka. Nurul Aini ya gama faɗan haka ya gyara babbar rigarsa ya farwa a guje. Shi ma Amani tashi ya yi domin bin bayansa tun kafin ya miƙe har Idi ya wuce shi mai cika baki da akan ba inda zai je. Dukansu bin bayan Nurul Aini suka yi har da kurman wahala wato da masu. Kasancewar sun wahala da yunwa da kuma fargaba babu komai a cikinsu sai ganyen bishiya da kuma ruwa. Har su Zinariya sun cin masu a gudun da suke yi. Kai kai ku tsaya don Allah arnan jeji ku nuna mana hanyar fita a nan wajen. Wallahi wani dutse muka yi gamo da shi mai magana a hanya. Tsayawa su mana suka yi suna mai da numfashi sannan su kuma suna ƙare wasu Zinariya kallo. Har Labinda wanda gudun da ya yi har zaninsa ya cire ya riƙe shi a hannu. Ya muna ta ku tsaya kuna wani guduwa ko mu da muka ga dutsen ba mu wannan gudun irin naku ba. Shi ya sa fa tsiyata da maza kenan gwanda ka yi zamanka a wajen 'yan uwanka mata. Yanzu haka na san don kar ku taimake mu ne kuke wannan gudun, mutumin jeji sai a bar shi ai. Dariya Amani ya yi a maganganun ɗan Daudin ya gano zuwansu jejin ne kenan.
Sannan suna musu kallon mutanen jeji ne saboda yadda rayuwar jeji ta hautsina su sama zuwa ƙasa. Kar ka damu da neman hanyar fita ɗan hamsin, domin ba za ka samu hanyar fita ba. Ka gode wa Allah ma da ka haɗu da wasu ba ku kaɗai za ku yi ta gaurayawa ba. Ni yanzu ba zan ɓata ɗan ƙarfina da nake da shi wajen yi maka bayanin komai ba. Kawai dai ka taho mu tafi. Za ka fuskanci komai, za ka gani kuma da kanku. Kai wani irin mu tafi? Ka kuwa san me kake faɗa? Hanyar fita muke nema. Wasu alhazai ne suka kira mu zuwa gidan gonarsu. Na san wajen yana ta ɓangaren nan, kuma kun sani sarai kawai don kun gani duma-duma ne kuke son na bi ku ko? To na fi ƙarfin wannan tarkon naku ƙananan ƙwari. Gayan da ya shigo da mu ta wata ƙofa ba mu ga ƙofar ba dai yanzu, ya ce a nan wajen gidan gonar yake. Dariya ya ce yarinya babu batun cutarki ki koma ko kuma buƙatar wani abu a wajenki. Ke kanki nema kike yi ma ballantana kuma mu. Ke kyakkyawa ce kam, amma ina mai tabbatar miki tunda kika ga wancan ya nuna Idi bai kalli ko inda kike ba bare ya taya, to babu abin da wani a cikinmu zai yi da ke, kowa a nan ta rayuwarsa yake ba take ba. Idi ne ya juyo inda suke tare da galla mata rara ya ce, ke daina kallo na haka, matata ma idan na je sakata zan yi, ‘yata kuwa Hasiya ko ta yi aure ko kuma ko ta yi aure ko ta san inda za ta je, ba zan ƙara zama da mata ba, na daina zama inda mata suke, ni na ga mata na san abin da mace ta yi min. Ɗauke idonta ta yi daga kan Idi wanda take ta sababi ta maida yake ta sababi ta maida shi kan Amanu. To yanzu ya kake ganin za a yi, ina ne hanyar fita to? Inda hanyar fita za ki gan mu a nan, mu ma mutanen gari ne kamar ke a da, in kin shigo nan wajen babu fita, don haka ku ɗaura ɗamarar zama a nan wajen har zuwa tsammanin ganin mutuwar ku ta zo ta riske ku. Kaya ba dakata mana malam, faɗin mutuwa haka rigis babu sakayawa da fargaba. Kulka kuma faɗin mutuwar nan haka kawai ban yi kuɗi ba na yi ban yi kuɗi ba na yi gidan ajo na kaina, za ka ambata min mutuwa ana zaune kalau. Ai ina faɗa maka akwai kuɗi a cikin wajen nan mai ɗimbin yawa ba ajo ba, har gidan dandi ma za ka iya gina naka na kanka ɗan daudu. Shewaye ya ce ka ce don Allah ga inda zan ci yake, wato kuɗin za ku ɗibo ba kwa so mu sani kenan ko kuke wani cewa ba a fita. Amanu ya ce e mana kuɗi ne a ciki da katafariyar rayuwa, kai dai biyo mu ka gani kawai ka kashe ƙwarƙwatar idonka. Nurul Aini ma haka ya gaya mai yana gama faɗan haka ya kai bakinsa wajen kunnen Amanu. Me za ka wani faɗa musu gaskiya suna kaucewa, ka bar su su gani da kansu. Wannan ɗan 50 ɗin sai ya koma ɗan ɗarinsa cif ba ragi ba ƙari. Aradu tun da na sha baƙar wuya ba su suma ba. Su ma ka bar su su kwashi tasu kawai. Su Zinariya an ji bayanin kuɗi da gudu suka amince za su bi su Amanu zuwa inda kuɗin yake. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.